Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Najeriya. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a tsakanin waɗannan ƙasashe. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, sai kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda wasu batutuwa masu mahimmanci suka faru tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Najeriya. Sai dai a halin yanzu wasu da yawa sun bayyana cewa bai kamata a ce ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ta ƙara ƙulla wata yarjejeniya ko kuma alaƙa da Najeriya ba, domin a halin yanzu an bayyana cewa ƙasar Najeriya ba ta son ci gaban ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai dai idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a yanzu haka an bayyana cewa Nijar da Najeriya duka abu ɗaya ne. Sai dai a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa ƙasar Najeriya yunƙurin da take shi ne ta kawo ƙarshen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, baya kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika baya so ta ci gaba. Haka zalika ƙungiyar AES ita ma a halin yanzu Tinubu baya kishinta kuma baya so ta ci gaba a koda yaushe. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ba, ka daure ka danna. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ya shahi siyasa ta gida shine wannan hare-hare da muke gani na ta'addanci yanzu da yake yawaita a cikin waɗannan ƙasashe namu, musamman Najeriya da Niger da Burkina Faso da ƙasashen AES ne, yanda 'yan ta'adda suna ta hare-hare. To kuma hallo in muka ƙetara shi ma akwai wannan ziyara ta Donald Trump da ya yi a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa, da abin da ta kumsa. To kenan wannan za a yi fashin baki ne na siyasa. Kenan ababe ne za a tattaɓa waɗanda waɗansu matsalolin kuma za su iya shigowa, tunda shi wannan fashin baki in ka fara shi baka san ba kuma gurin tsayawa, shi yasa wata ran kuke ga ya ɗauki awa ɗaya. To insha Allahu mu dawo abin da ya faru a Najeriya satin wancan da ya gabata, da muka gani yadda aka kai hari a wata runduna ta sojoji a garin Maiduguri, inda aka kashe sojoji a can, kuma hallo su ma sojojin sun kashe daga cikin 'yan Boko Haram kin. Boko Haram kenan tana tasowa da ƙarfi yanzu. Al'amarin na Boko Haram iya ƙara hare-haren nasu iya ƙara yawaita ne. Kuma yanzu an nuna cewa suna amfani yanzu da drones wanda suke na Ukrainian drones ne suke aiki da su. To wannan Ukraine ta shigo dama yanzu cikin wannan sansani na Afirka saboda mi? Saboda Rasha, saboda tana yaƙi da Rasha. To kuma hallo akwai waɗanda suke alaka da Rasha, to kuma waɗannan su ne suke so su ma su shigo su gani su ma a nan dai sun taka wata rawa. Tunda yanzu Afirkan ana so ne a sake mata yanayi, ku gane, shi yasa muke cewa Afirka mu farka. Amma 'yan Afirka sun gaza haɗa kansu guri guda su tunkari wannan ƙalubale da yake fuskanto ƙasashensu na Afirka. Wannan boundaries da aka yi tun lokacin da aka yi conference ta Berlin, ko ita ce ake cewa Berlin Conferences, wadda aka yi ta 1884 zuwa 1885. Ita ce ake cema wannan Berlin Conferences, ko a ce Conference de Berlin, wadda aka yi ta 1884, 1885, shekara guda da suka ɗauka suna rarraba ƙasashe na Afirka, yanda inda za su je Faransa ta ce ga gurinta, wannan Ingila ce ga gurinta, waɗansu Spanish shine Spain da Italiya da sauransu, duka suka kakkasa ƙasashe na Afirka. To yanzu waɗansu suna gani wannan hili da aka ba su yayi yawa, to kenan ya kamata a samu a rarraba su. To ta ga wata hanya za a biyo? To shine kenan yanzu kuma ake ta irin waɗannan sauye-sauyen, waɗanda yanzu kun ga Sudan yanda aka kakkasa ta, aka yi Sudan ta kudu, kuma yanzu bayan Sudan ta kudu yanzu gashi nan kuma hallo an je kuma a cikin Sudan kin an raba, yanzu gwamnati guda biyu akwai. Libya an shigo ita ma an tarwatsa ta, babu shugaban kasa a Libya, prime minister ne. Kuma a Libya ma a yanzu kwanakin wannan da suka huce an kashe wani, ko kilikili ake ce mishi ko kilkili ake ce mishi ne, an kashe shi, shi ma wani babba ne wanda shi ma iya da rundunar shi ta mayaƙan shi da sauransu. To ga ababe nan dai ga sanan suna ta faruwa. Yanzu in ka ɗauka a cikin Sahel, ga matsala ta Mali da ita da Algeria, wanda su ma waɗannan bugashe guri ne ake so a ba su Turawa, musamman Faranshi da ita da Algeria su suke mana isa a nan, ana so a raba Mali gida biyu. To yanzu gashi nan a cikin Sahel kuna gani hare-hare da ake kaiwa. Ibrahim Traore ya tahi gata da suna Moscow, wanda shugaba Putin ya gayyace shi, wanda har an bashi kariya ya tafi can ya dawo. Iya dawowa gida, me ya isko da shi? Washe garin da ya tashi sai ya tashi da babban hari da aka kai a Jibo a nan Burkina Faso. Wannan ana mishi jan kunne ne, kai ba kamar taurin kai gare ka ba, ka tafi can gurin Putin kai kaza kaza ko. To muna ai ba bari ba za su yi. Ga muku nake, mu mu kama jikinmu, in har mu ba mu kama jikinmu ba, abin da suka yi niyyar nan su aikata sai sun aikata shi. Tunda baki sun ɗauke shi dabba, amma bakajen bisu ganewa wannan dan kaza ne, wannan dan kasa kaza ne. Da kafin a zo a yi wannan boundaries kin, muna zaman mu ne lahiya na empire. Shine matsalar a gashi da suna babban wannan kin rashin sa albaki da ya haɗu da shi da nasara. To kuma dama haka Allah ya ce duniya dama za a ta kuɗa ta ne daddan a jarabce ku ne, ku kasance fitina a tsakaninku da juna. To wannan shine abin da yake faruwa. To kun ga yanzu yanayi ne kwata-kwata na Afirka suke so su saki. Kuma shi wannan ta'addanci da wanda ake gani na soni Boko Haram da soni wane ne, wanda duka za mu koma in mun je bisa kan iya da alaka da maganar ta shi tahiyar Trump, wannan gabas ta tsakiyar da sauransu, da duka ababen da suke faruwa wanda ya kamata mu yi la'akari da su. Saboda in kana fashin baki na siyasa duka sai ka ɗauko abin da ke faruwa a duniya, saboda duka suna da alaka da juna. Abin da yake faruwa a nan ƙasashen mu na America, daga nan ne ake dokokin da sauransu, duk wani makirci da ka sani na duniya to daga nan ne ake kukkulla su da sauransu, kuma hallo akai su waɗannan ƙasashe, tunda America kamar ita ce take ikon duniya. To kuma bayan yaƙin duniya na farko akwai ababe da aka yi accord da aka yi sanin. To yaƙin duniya na farko shi ya ba da aka yi sauran ƙasashe na Larabawa, wanda lokacin da Ottoman Empire ya faɗi shine a lokacin nan aka yi wani agreement wanda na muku fashin baki a game da shi, wanda ake cewa Sykes-Picot Agreement. To wannan shi Sykes-Picot kin nan accord, ko wannan accord kin na Sykes da Picot, na ga muku wani ne Sykes waye Picot, kan mu dawo wannan na fashin bakin wannan da jimawa wanda suke bibiya ta. Saboda in nace zan riƙa dawowa bisa kan ababen nan kuma kullun za mu huce awa ɗaya, to ni kuma ban so a huce awa ɗaya, awa ɗaya ma yayi yawa, in an samu minti 50 ma ya isa. To dan haka kenan kun gani yanzu abin da ya faru tsakanin Pakistan da India, wannan su kuma suna ƙarƙashin Sykes-Picot Agreement, shi ma ana so a dan gyaggyara shi. Ababe ne duka da suka faru can baya, sai ka koma baya, sai ka koma tarihi. In baka san history ba, ba za ka iya yin geopolitical analysis, ba za ka iya shi, ba za ka iya ba, sai ka san history abin da ya faru a can. Yanzu abin da yake faruwa na su Boko Haram da su wane ne, shi ma sai ka koma baya, ko a cikin aƙidodi na addini da aka yi da nake gaya muku. To amma wayanda bisu gane yanzu daga an kawo bisa kan aƙidodi na addini, mutanen mu da yake jiyawa kuma su ma wankin kwakwalen nan na bautar aƙidar da ake bisu ganewa, ai Boko Haram ba daga sama ba suka faɗo, akwai uwayen gidansu, ya aka yi suka wayi gari da wannan aƙidar akwai. To in baka san daga ina matsalar ta fito ba, ya za ku yaƙe ta? Ba za ku iya ba. Yaƙi da bindiga za ku kashe kanku ne. Ƴan Afirka so ne ake duk ku kare da junanku. Nasara bai kai ba sai ya zo ya kashe bakin mutum fa. Bakin mutum mu da kanmu ne za mu kashe junanmu. To shine wataran ko kana ma abin, wataran abin sai kai je kuraje in dai bisa kan baki ne kake, duk wani kwamba da zaka yi, duk wani lit da zaka yi, duk wata gwagwarmaya da zaka yi, in dai dan baki ne da zaka yi, in baka yi ba sa a bakin shi zai kashe gama. Kai da kake gwagwarmaya ka huddo shi daga cikin matsalar da yake, shi kuma iya jin haushin ka. A nan a cikin comment ba za ka ga ba har wani ma ya zage ka. Akwai wanda suke bibiya, akwai wanda shi wani kullun shi ba abin da yake kawai zagi ne, za ka ga wani dogon shaki iya ta zage zagen shi. Eh, kai ka je ka kula da ƙasar ka mana. To kun ga tuni abin da aka samu a kwakwalen mu, wai dan Niger, dan Niger, dan Nigeria ba ɗaya ba ne. Na yi magana Adami, na yi magana bisa kan Najeriya ko malaman Najeriya ko wani Najeriya kaza kaza kaza. To kun gani tuni sun raba mu, divide to conquer. To tunda aka zo wannan da aka yi boundaries nan na banza da wofi, ba wani abu ba. Yanzu ka je Niger da Najeriya boundaries me akwai? Ka zo kwangwalan mana, ka zo mai mujiya ka gani ina ka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da wannan lamari. Haka zalika mai sauraro, kai ma na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa a halin yanzu babban burinsu shine su ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba, haka zalika ƙasar Mali ta samu ci gaba, haka zalika ƙasar Burkina Faso ita ma ta samu ci gaba, haka zalika ita ma ƙasar Najeriya ta samu ci gaba. A halin yanzu wasu da yawa maganganun da suke ba don komai ba illa su ga cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da yin wasu al'amura waɗanda za su kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suke ganin cewa wannan lamari da yake afkuwa a tsakanin waɗannan ƙasashe lamari ne mai muhimmanci, haka zalika lamari ne kuma wanda ya kamata a ce mutane da yawa sun sa ido domin ci gaban ƙasashen. Domin a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa talakawa da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa. Haka zalika a koda yaushe mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani suke bisa irin namijin ƙoƙarin da suka fuskanta yana yi dangane da mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce a yanzu haka a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki bisa yadda wasu da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun fi haka samun ci gaba, wanda mutane da yawa su ma sun bayyana cewa ci gaban da ake samu a halin yanzu ci gaba ne mai muhimmanci wanda mutane da yawa suka mai da hankali a kai. Kuma na san cewa mai sauraro, kai ma dole ka mai da hankali bisa irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.